Wallahi bani bani, wallahi bani bani.
Kai da suwaye, kai da suwaye.
Wallahi.
Waye?
Wallahi wasu mutane ne.
Zauna sosai, zauna, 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 zauna. Zauna sosai. Ranka daɗe sa.
Wallahi Wallahi la bani bani, wa'insu Wallahi bani bani.
Bai faɗa ba. Bai faɗa ba. Da kai da suwaye?
Wa'insu mutane ne wallahi Allah su uku.
Da gaskiya ba ko?
Eh.
Kaga. Ba da gaskiyar lamarin ka, menene gaskiyar lamarin ka? Su waye suka yi wannan ta'adda?
Wallahi wa'insu mutane ne. Wallahi ban san su.
Waɗansu mutane.
Eh.
Baka san su ba.
Eh.
Amma mun zo mun same ka da wuƙa da kuma jakar kuɗi saboda kana son kuɗinsa. Ka kashe shi har ka farfarka jakar saboda alamar kana son kuɗin.
Ba ni da ke shi ba.
Waye?
Mutane ne zuwa kashe shi.
Su waye mutanen? Ka san su?
Ba san su Eh.
Baka san su ba. To kuma mu suwa muka wa muka tara auren?
Eh labai ni ne amma wallahi ba ni bane.
Ba kai bane ko?
Eh.
Za ka faɗi gaskiya.
Ba zai faɗa ba?
Come on. Ya. Za ka faɗi gaskiya ko kuma sai mun ƙara?
Wallahi ba ni Ba ni bane kashe shi.
Ba kai bane? Eh?
Ba ni kashe shi ba.
Ranka daɗe, a sa shi a lido kawai ya faɗa.
Come on, come on. Za ka faɗi gaskiya?
Abi.
Za ka faɗi gaskiya kawai? Za ka faɗi gaskiya? Za ka faɗa? Za ka faɗa?
Kai da suwaye?
Kai da suwaye?
Shi ba san su ba.
Ba ka san su.
Suwaye?
Tashi mana, tashi.
Zauna, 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 zauna.
Koma shi tashi.
Kai da suwaye?
Ya labai dan Allah ku haƙuri.
Ba zai faɗa ba ne. Za ka faɗa ko kuwa?
Ya labai wallahi
Za ka faɗa? Za ka faɗa? Za ka faɗa?
Ba ni na kashe shi ba. Waɗansu mutane ne.
Allah yana ba mai gaskiya, Allah kuma ba azzalumin kowa bane, Allah da sai Allah mana sakayya.
Wallahi ba ni bane. Wallahi kuwa.
Allah.
Malama, ya isa.
To,
Sai an jima. Za ku da Allah Fatima.
Ba damuwa.
Kai dai ka ci kwalban za ka faɗi gaskiya.
Me ya kawo ka nan? Eh? Kai da na gaya maka ba na son ka zo nan? Me yasa ba za ka same ni a guest house ba? Ko baka san gurin ba ne?
To ai ka san da yara suna waje suna jira, kuma ka ce kar a taɓa ko kwabo.
Saboda akan kuɗin ne ka zo nan, sai za ka zo nan ka bata min rai? To na gaya maka. This is the last one. Kar ka ƙara zuwa nan. Ko me ka same ni a guest house? Ɗauki kuɗin ka fita. Ah, Kabiru? Shigo, shigo ka zauna.
Alhaji, ai ban san ni abin zai kai ga haka.
Yi mai ba? Me ya faru?
Maganar Alhaji.
Yanzu ga shi ga abin da ya zo ya faru.
Dakata, Kabiru. Wannan ba maganar ka bace. Ka ji ko?
Ina ji.
Kar ka kuskura ka furta wannan magana ga wani. Ka ji ko?
Shikenan.
Na riga na yi alƙawari kuma zan cika. Saboda haka same ni a guest house yau da daddare ka amshi alƙawarinka.
Huta lafiya.
Sauka lafiya. Shashashan ba.
Yau a sani lafiya, barka da yamma.
Na gajiya ma ya gida.
Lafiya kalau, madalla. A lafiya kalau. Alhaji ne ya turo ni.
Allah sarki.
Zancen scholarship.
Eh.
Wai ki a turo yarinyar da takardun sai mu tafi.
To shi kenan.
Eh.
Bari in je in fito da ita.
To madalla, madalla. Madalla.
Sannu.
Yawwa sannu. Sannu. To madalla. Ta fito da takardun da ko?
Eh, ga su nan a hannun.
To shikenan.
To Allah kiyaye.
Amin amin.
Saki ranki fa. Kar ki je ki ta famo kuncin ran nan.
Ai ba komai.
Allah kiyaye. Lafiya? La ilaha illallah. Me ya same ka? Tashi.
Wari.
Ai na nan na ta jira. Ta jira na ce wannan mutanen lafiya Fati?
A ai muna tafe. Shigo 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 daga takalmi shiga.
Bismillah. Sai ki zauna. Kai lallai muna da manyan baki.
Ƙwarai.
Yau.
Ah.
To, zan yi kenan.
Ai na ta jira na ce, ah, wannan za su zo kuwa?
Ai za mu zo. Muna tafa ai. Zan fita daga waje. Ba nisa zan yi ba. Ina nan ba nisa zan yi ba.
Bala? Fati? Kai, amma fa yau ba dama kamar an fito da ke da kwari. Tsaya mana dakata ki ci. Ko ba kya sona ne?
Ni ba maganar soyayya ba ce ta kawo ni, ka ji ko?
To me kawo ki?
Ba cewa kai za ka nema min scholarship ba.
Ah, scholarship ai an riga an samu.
Wai me yasa ma ba mu kashe su ba duk gaba ɗayan su? Da shi wanda muka biyo da shi wanda ya zo kama ruwan. Kuma ku ba kwa wani taimako ma wani ku taimaka a kashe wani daga cikin su, a kashe ɗaya ba kwa taimakawa. Sai dai kun ga mutane kuna da aukin gudu.
Shikenan an gama.
Kawai yanzu a kashe kowanne ma duk wanda ya shigo hannu.
Goro.
Wannan harka babu mutunci a cikinta. Babu mutunci a cikinta.
An gama.
Babu ragawa a cikinta.
An gama.
In ka je ka kashe mutum, idan baka kashe shi ba shikenan asirinka ya tonu.
An gama.
Tun da nake kashe mutane ban taba zuwa in kashe mutum in fasa ba saboda wani. Yanzu gashi ba mu kashe su ba, muna nan, su suna can, mu muna nan. Amma a banza tun da an sani in sun je za su ba da bayani. Kin tsaye. Wai shin za ku kamo su ko ba za ku kamo su ba? Ko ni zan fita in je in kamo su da kaina?
Za a tura
Za a kamo su.
Wallahi na ɗauki alkawari ni mai babarbariya sai ta sha jinin ɗaya daga cikinsu, kai sai ta sha jininsu duk gaba ɗaya, kai ko su ko ni, in ni ban kashe su ba, ban damu dan zauna ba, ban damu dan zauna ba, in dai ban kashe su ba, ba a bani aikin kashe mutum in kasa kashe shi, ba zai yiwu ba.
Kuma ba wani abun kunya su ja mana.
Ai, abun kunya gindin binta ba karewa ike yi ba Amadu. Abun kunya da ta jawo mana a garin nan. Ni ba abin da zan ce kawai sai dai Allah ya kiyaye gaba.
Yanzu wannan yarinya ke ubanki har ya mutu ba a taɓa samun saɓani tsakaninmu da shi ba, sai da rana tsaka kawai aure wata 5, aure wata 5 yarinya a ce har kin haihu. Yaro gashi da gani dan wata 11 ne ma ba dan wata 9 ba. Yaro bulbul da shi. Kafira a masallacin Juma'a fa na tun shekaran jiya ake nuna da na wuce ana cewa gashi can. Ana ai shine kanin uban, shine kanin uban. Magana da nake ji ko cewa ake a cikin bokiti ta tsoma yaron. Ruwa kawai ta tura mai a ciki mai yawa ya mutu. Yanzu ashe ke binta abin zaki ja mana kenan? Mahaifinki har Allah ya sa ya mutu maka rabu da shi lafiya. Ba a taɓa samun saɓani tsakaninmu da shi ba sai ke da yake kafirar yarinya ce.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Eh, to a duk ba laifinki ba ne ba.
Dan Allah, dan Allah, tuba nake.
Wallahi in kika hana ni ke zan zane. Allah in kika hana ni ke zan zane.
Kin ga irin abin da ake faɗa.
Eh, na ce
Ka yi haƙuri. A'a, dan Allah ya ba da ka yi haƙuri Amadu, dan Allah ka yi haƙuri. A'a, ka yi haƙuri.
Maza.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, taimaka dan Allah ka yi haƙuri. Saboda Allah ina gaya mata ba ta ji.
Yanzu wannan inda Alhaji na da rai Allah na tuba wannan yarinya ba wuƙa zai sa yanka ta ba.
Ni babban bakin ciki na ma da ubanta mutuwa yi. Da a ce ubanta na da rai ni duk wannan abin ni da ba ruwa na. Yanzu duniyar nan in yaro ya kirki ce ake ai dan wane ne, in ya lalace sai a ce yar wance ce. Kaga ba a cewa yar wane sai dai a ce yar wance, ni take bata wa suna ai.
Eh, ai wannan gaskiya ne ai. Laifinki ne, laifin waye? In ba laifinki ba.
Ni na gaya mata kuma mutum.
Ai na faɗa na ce duk abin da ta yi ki tura a je a gaya mini, amma baki tura kin gaya min ba kuma ki gaya min sai a bakin jama'a nake ji. Sai abin kunya ya riga ya gama ban gari an banda
Allah ya ba da haƙuri dai, Allah ya ba da haƙuri. Saboda Allah da Annabi yarinyar nan ba irin fadan da ba na mata a gidan nan, amma ta a banza sanda za ta fita ni ba
Kukan gidan malamin man za mu tura ki.
Lallai kan da ya can ma ta je ni gudu na kar ta cusa min ciwon zuciya.
Gidan malamin man za a tura ta.
Kullum ba na bacci saboda tunanin abin da yarinyar nan take shuka mana a gari. Saboda Allah da Annabi a ce kullum sai dai Binta, kullum sai dai Binta, kamar duk garin nan ba ɗa sai Binta. Eh, saboda Allah fa.
Ki ai sai dai iya bakin kawai.
Ta leƙa can, ta leƙa can, an ce talla. Ba ɗaura mata talla nike yi ba, duk dai kuna gani saboda dai in fita daga cikin zargin jama'a ba na ɗora wa yarinyar nan talla. Amma ka gani duk da haka ba mu tsira ba. Yanzu abun kunya da ta shuka mana a garin nan yanzu dan Allah wannan yarinya ai ba shi kadai ba zan ƙyale ba, wannan bakin cikin da me ya kama. Saboda Allah da Annabi a ce ke ba kya jin kunya, in ke ba kya jin kunya abubuwa da kike yi a ƙasar nan mu muna jin kunya.
Duba ki gani, bari in gaya miki, ba fa ke ba ma da kike mace da zaki gidan biki. Har a masallacin Juma'a yanzu na wuce sai a ringa tun shekaran jiya ake mu wannan abun. Ashe kafar yarinya abin ta jawo mana kenan. Kya gama kukan, sai in na zo na yi abu na bar gida, ki ringa zuwa kina gaya kawai kina cewa kanin babanki ƙwaya yake sha. To zan koma in shawo ƙwayoyin kuma in dawo in ci gaba da dukanki.
Allah dai ya ba da haƙuri.
An ƙi ayi haƙurin. Kin san da haƙurin kika bar ta yi abin da ta yi? In na sha ta mun karo da yawa har ke ba da haɗa zan yi ba.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Da wanne zan ji? Da baƙin cikin ka zan ji, da surutun ko da faɗan ko kuma da wannan abin da ya dame ni?
Iyakacin tika tiki tik. Abin da nake gaya miki dama abin da nake gaya miki baki amfani da shi ba. To gashi nan yanzu kin sa yarinya an yanke mata hukuncin kisa. Yanzu me abin ta yi? Eh?
Ka yi haƙuri ka yafe ni. Na san na riga na yi kuskure babba.
Eh, yanzu kin san kin yi kuskure? Kuma kin san dai ba ni za a zaga ba, ke za a zaga.
To ya zan yi haka, Allah ya riga ya kaddara mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Sanda isuwa.
Yawwa.
Sanda isuwa. Sanda isuwa.
Yawwa. Barka da yamma. Na gajiya.
Barka da yamma.
Ya gida.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Uwar gida. Barka da yamma.
Na wuni, na gaji.
Na gajiya. Yawwa.
Yanzu ake tafe?
Eh wallahi.
Sanda zuwa.
Yawwa. A ala gafarta malam.
Na'am.
Sunana Barista Habibu.
To na'am.
Daga NA Ilu Chambers nake.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Lauya ne mai zaman kansa.
Alhamdulillah.
Wata ƙungiyar mata ce ta ɗauke ni don kare hukuncin da aka yanke akan Fatima.
Ba an yanke ba?
Ba wannan ɗaukar ƙara za a yi ne.
To.
Eh, saboda haka a kowane lokaci za ku iya jin kira a kotu domin ku ba da shaida akan abubuwan da ya faru.
To ba laifi, ba laifi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ba laifi.
Sai an jima ko?
To alhamdulillah.
Zan koma. Uwar gida?
Allah kiyaye.
Koma.
Mun gode.
To alhamdulillah. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Kabiru, kana mun bayani. Ya ma kace? Kamar yaya kamannin sama?
Ina nan wani ƙato haka, yana da wata wuƙa haka doguwa da rubutu a jikinta, da kuma yaransa guda biyu. Ɗaya mai ɗan jiki haka, ɗaya kuma yana nan da ƙananan idanuwa.
Mai wata wuƙa zandame mai hago?
Eh, ƙwarai da gaske.
Yan Borno. Oh. Ai mun gane shi. Ba wani problem wannan. Ka gane? Yanzu abin da za mu yi ma Kabiru, za mu sallame ka, za ka je gida, amma idan muka neme ka za ka dawo saboda amsa shaida a kotu.
Ina zan tafi?
Za ka je gida. Mu za mu sallame ka tafi gida.
A Allah ba, ai ni ina nan. Ina nan yallaɓai.
Ko kana nan?
A ina nan.
Kar ki damu, kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
To wai yaya, da gaske ne ba za ki dawo gida ba?
In ji wa gaya miki? Zan dawo gida, ki kwantar da hankalinki. Yawwa, bari in ƙarasa miki wannan labarin da na fara baki. Bayan Dija an kai ta ɗakin gwaggo, sai ta fara waƙa.
Adalci abin yabo ne, manzo al'aminu.
Tada miƙe ni sarki ka buɗe jibanta mini. Kan ƙauna fa an bige ni, jifa an fa tsangwame ni, ƙarshe an fa ƙyanƙyame ni, zamba an mini. Sababi kar mu ƙaunace ta, taso mu mu je mu kai ta makabarta abin na kanta, ni ta guje mini.
Na kan wannan matsayi. Allah Ubangiji ya nuna min bikinsu da Buba da Dija. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Godiya suke ranka daɗe. Godiya suke.
A daina san zuciya yana sacin amana. Allah zan fara da kai, sunan ka zan sa a kai, yau na ƙasƙantar da kai, ka kyauta ta nufina.
Thank you, my lord. Ya mai girma mai shari'a, wannan ba shine karo na farko da aka taɓa yanke shi ƙara ba sannan kuma aka ɗaukaka. Haka kuma ba shine karo na farko da aka taɓa kawo wani mutum wannan kotu ya kashe wani ba. Amma wannan shine karo na farko a tarihin wannan gari da aka sami yarinya ya kimanin shekara 19 ta kashe ɗan sama da shekara 50. Abin tambaya a nan, ya mai girma mai shari'a, me ya kai wannan yarinya gidan Alhaji Buhari na shaƙatawa? Sannan kuma da me ta kashe shi, a garin ya kuma ta kashe shi? Ya mai girma mai shari'a, ina fatan zaka bani dama da gabatar da tambayoyina.
Kotu ta baka dama ka amsa tambayoyin da kake da su.
Thank you, my lord. Ina son in magana da Malama Asabe, wato uwar gidan shi Alhaji Buhari.
Bismillah. Babu laifi.
My lord, wannan ita ce uwar gidan Alhaji Buhari, wato Asabe. Malama Asabe, na san dai mijinki mai kuɗi ne kafin ya rasu. Kuma na tabbata ba zai bakku da rashin abinci ko rashin ruwa ko rashin kyakkyawan wurin kwana ba. Wannan haka yake?
Haka yake.
To, Malama Asabe, ko za ki iya gaya wa kotu babban matsalar take damun ki tsakaninki da Alhaji Buhari kafin ya rasu?
Eh to, gaskiya ni babban matsala ta tsakanin ni da mai gidana shine da baya zama a gida, sai ya fita wani lokacin sai 2, wani lokacin sai ƙarfe 3 ma zai dawo. Wannan shine kawai babban matsala ta tsakanin ni da shi.
Wanda har sa ke ma kike ficewa idan baya nan. To, ko kin san inda yake zuwa wajen hira tashi?
Eh, yana zuwa gidan shaƙatawansa. Baya da wannan ne ba abin da na sani.
To, Malama Asabe, mun gode. Ya mai shari'a, ina ganin ba sai na yi dogon sharhi akan wannan ba. Allah ya sa ke kuma wannan ya zama darasi a gare ki. Na gode.
Barista Sahura, ko kina da abin da zaki ce akan tambayar da barista yi mata?
Ba ni da magana.
My lord, ina son ganin Malam Gali.
Barista, amma izini.
Malam Gali, ko za ka gaya kotu ko kai wane ne?
Na? Eh to, ni ne nake lura da gidan marigayi Alhaji Buhari.
Saboda haka duk abin da yake faruwa kenan a gidan ashe ka sani. To shin me yake faruwa a gidan Alhaji Buhari?
Eh to, shi dai wannan gida ana amfani da shi ne wajen hira.
Wace irin hira?
Eh to, hira da 'yan mata.
Na gode, ka iya koma ka zauna. Ya mai girma mai shari'a, ina ganin wannan ba sai na yi dogon sharhi ba. Daga kan bayanin da Malam Gali ya faɗa, mun tabbatar da cewa Alhaji Buhari kowane wani irin mutum ne shi. Amma duk da haka dai ban ƙara tambayoyina ba, ina kan hanya. Thank you, malam.
Barista Sahura, ko kina da abin da zaki ce?
Ba ni da magana.
To shikenan, da wannan nake ganin ya kamata mu ɗage wannan zama sai 18 ga wata.
A
Allah bai, wannan ne ba jin daɗi.
Me ya same ka ne?
Wallahi nan dina ne ya bugu.
Tashi mana.
Tashi mu gani. Jini ne kawai ya taɓa.
Jini ne?
Ba ko.
Ki ba da wani abu.
Bari in ba shi wasu magunguna da zai yi amfani da su. A yi sauri a karɓi waɗannan magunguna. Sai a yi amfani da shi.
Mun gode.
Ah, thank you. Yes. Thank you.
Ya mai girma mai shari'a, a zamanmu na farko mun fahimci cewa kowane ne shi Alhaji Buhari. Saboda haka ina so in nuna wa kotu yadda abin ya faru. Da farko ina son ne magana da Malam Haruna da matarsa Jummai. Ya mai girma mai shari'a, wannan shine Malam Haruna, mahaifin Fatima, wanda aka ce ta kashe Alhaji Buhari. Malam Haruna, ko za ka wa kotu bayanin dalilin da ya sa ‘yarka ta je gidan shaƙatawa Alhaji Buhari?
Na. Eh to, wai na samu labarin cewar zai biya mata makaranta, amma wannan magana ban san ta ba gaba ɗaya. Matata ce ta fi sanin wannan magana.
Ina matarsa Malama Jummai? Na Malama Jummai. Ya mai shari'a, wannan ita ce Jummai, uwar gidan Malam Haruna, wato mahaifiyar Fatima wadda ake zargin cewa ta kashe Alhaji Buhari. Malama Jummai, ko za ki wa kotu bayanin dalilin da ya sa ‘yarki ta je gidan Alhaji Buhari na shaƙatawa?
Ba wani dalili ba ne ba illa Alhaji Buhari ya yi amfani da wani yaronsa mai suna Bala ya zo ya ɗauke ta. A dalilin kuma zai ba da kuɗin scholarship ɗinta na makaranta, saboda mu asali ba 'yan jihar nan ba ne. An ce ba za a ba ta kuɗin scholarship ba, shine ya ce zai taimaka mana.
Me yasa ku je wajen kowa ba sai kuka je wajen Alhaji Buhari?
Eh, saboda yana ɗaya daga cikin masoyanta.
Ok, to kina nufin kenan akwai wasu bayan shi kenan?
Akwai wani yaro wanda shi ma ya niyyar zai aure ta, amma a halin yanzu ya daɗe yana kotu, saboda an kama shi da zargin laifin wani kisan kai.
Ya mai girma mai shari'a, masoya guda biyu duka suna ɗaure ana tuhumarsu da hukuncin kisa. Wannan akwai alamar tambaya babba anan. Ya mai girma mai shari'a, dama tun lokacin da aka yanke hukunci akan Fatima, na shiga bincike, na gamu da shi Bala da wasu mutane guda biyu wanda 'yan sanda suka kama suke tuhumar su kan kashe Alhaji Shitu, wanda Ahmed shine yaron Alhaji Shitu, shi kuma Ahmed dama saurayin Fatima ne, ya kuma yi mata alkawarin cewa zai biya mata kuɗin makaranta. Saboda haka na gode, ta iya tafiya ki zauna. Thank you, my lord.
Barista Samura, ko kina da abin da zaki ce wa kotu?
My lord, babu.
Ya mai girma mai shari'a, zan so in kira wani likitan da ya duba gawar shi Alhaji Buhari da ita kuma Fatima.
An yi ma izini, barista.
Thank you, my lord. Likita, ko za ka yi wa kotu bayanin da me Fatima ta yi amfani ta kashe Alhaji Buhari?
A cokali ne mai yatsu, kuma wannan shi ne cokalin, sannan kuma a daidai wuyansa muka tarar ta cika masa cokali.
A likita, me yasa Fatima ta yi amfani da cokali mai yatsu don kashe Alhaji, alhali wuka ta fi saurin kisa?
To, ina ganin wannan ya danganta ne da irin yanayin yadda ta samu halin a kanta a ciki, saboda tana ganin ta yi amfani da wannan shi ya fi mata sauƙi domin ta ƙwaci kanta a bisa irin yanayin halin da ta shiga.
Ma'ana ta so ta kare kanta ne, kuma a lokacin babu wani makami sai cokali mai yatsun, shi yasa ta yi amfani da shi.
Wannan shi ne abin.
To likita, shi kuma ita jikin Fatima ba a samu wani raunuka ba?
Eh, a jikinta mun samu ta ɗan ji ciwo a wuya da kuma bayanta.
Ke, wato dai Alhaji ya zo ya mata fyaɗe ne, shi yasa ta yi amfani da wannan cokali don ta kare kanta. A garin haka ne ta Kashe shi ko?
Wannan shine abin da muke nufi a kai.
To amma likita, me yasa ba kai wa kotu bayani ba lokacin da aka yanke wancan hukunci?
Eh, a lokacin ba a neme ni ba ne.
To mun gode. Ka iya koma ka zauna.
Objection, my honor.
Yes?
Dr. Habuko?
Haka yake.
Ka tabbatar mana da cewa ka ga alamun hannun Fatima a jikin cokalin da aka kashe Alhaji Buhari da shi.
Wannan gaskiya ne.
To ko ka ga alamun hannun Alhaji Buhari a jikin Fatima?
Ba mu tarar da wannan hannun Alhaji ba jikin su.
My lord, saboda haka kowa ma zai iya ma Fatima wannan fyaɗe ta ce Alhaji Buhari ne. Na gode.
Thank you very much. Da wannan za mu dakata da wannan shari'a sai ranar 22 ga wata.
Ya mai girma mai shari'a. Wannan shi ne Bala, wanda aka ce shi ya kai Fatima gidan hutun Alhaji Buhari. Malam Bala, ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa ka kai Fatima gidan hutun Alhaji Buhari?
Eh, dalili kuwa shine scholarship take nema, kuma shine dalilin da na kai ta gidan Alhaji Buhari domin ya ce zai sama mata scholarship.
Dama yana samar wa mutane scholarship ne?
Eh, kaman in mutum yana neman kowace irin alfarma, Alhaji Buhari yakan taimaka masa. To shine dalilin da ya sa ita kuma take neman scholarship na kai ta.
Da yake scholarship ɗin a gidansa take? Malam Bala, lokacin da aka yanke wa Fatima hukuncin kisa, an ce ka ba da shaida. Haka ne?
Eh, haka ne.
Akwai mai lura da wannan gidan, wato Malam Gali, wanda kowane lokaci yana cikin wannan gidan. Ko za ka iya gaya wa kotu yadda aka yi Fatima ta kashe Alhaji Buhari?
Abin da ta sa ta kashe shi, cokali mai yatsu ta buga masa wuya.
To me yasa baka yi ƙoƙari ka hana ta ba?
To, ni ina waje.
A'a. Kace kai ka kai ta kuma gidan. Kuma har ka ba da shaida cewa Fatima ce ta kashe Alhaji Buhari. To ya aka yi haka?
To ai lokacin nan ni ina daga waje. Sabida haka ba wani a gidan sai su kaɗai a cikin falo.
Oh, da ka kai ta sai ka ɗan ba su wuri ko? Ɗan tattauna tsakanin shi da ita ko? Saboda haka wani ma na iya shigowa ya kashe shi a ce ita ce. Ko Malam Bala?
A'a, saboda ba kowa sai mu kaɗai a gidan.
Kai da wa?
Da ni da Malam Ladi.
Ya mai shari'a, ina fatan kotu za ta tuhumi Malam Bala domin yana da masaniya akan mutuwa Alhaji Buhari. Thank you, my lord.
Thank you very much.
Ya mai girma mai shari'a, a zamanmu na farko, Malam Gali mai lura da gidan Alhaji Buhari ya ba da shaidar cewa ya san duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka, ina son ƙara kirawo shi don mu ji shaida daga bakinsa. Thank you, my lord. Malam Gali, ko za ka iya faɗa mana yadda aka yi kuka san Alhaji Buhari ya mutu?
Eh to, da ni da Bala muna zaune a waje sai muka ji ihu da kuma kakarin mutuwa.
Malam Gali, to tsakanin ihun da kakarar mutuwa wanne kuka fara ji?
Ihu.
To me yasa ba ku sauri kun shiga kun buɗe ƙofar ba?
Eh, mun zo za mu shiga, ƙofar ce bata buɗe da wuri ba.
To ya aka yi? Karya kuka shiga ko kuma yaya aka yi?
A'a, ba karyawa muka yi ba. Dama mukullan ne suna hannun Bala.
Wato da Bala ya kai ta sai ya dawo da baya sai sa mu kulle kulle su kenan ta baya ko?
Eh, haka aka yi.
Ina da magana, mai shari'a.
Ci gaba.
Malam Gali. Ina son kai min wani ɗan aiki ƙanƙani. Allah ya sa za ka iya.
Ina sa
Ko waye wancan?
Wancan alƙali ne.
Wannan fa?
Wannan ɗan sanda ne.
To wancan fa da yake zaune a can?
Ban gane shi ba.
Ya mai girma mai shari'a, bai kamata a yi amfani da shaidar da Malam Gali ya bayar a kotun nan ba. Saboda Malam Gali yana iya ganin Alhaji Buhari ya ce Bala ne, ko kuma yana iya gani na ya ce Fatima ce. Saboda haka ya kamata a yi watsi da wannan shaida tashi, kwata-kwata ba ta da amfani. Kuma ko ka san yau shekara 2 Malam Gali bai canza tabaran idon shi ba, ya kamata ya je asibiti? Ina da risitin, gashi nan. My lord, na gode.
Thank you. Ya mai girma mai shari'a, yanzu zan kirawo abokin wadda aka ce Fatima tana so ta aura, wato Kabiru, don ya bada tashi amsa. Yes. Thank you, my lord. Malam Kabiru, kai ne abokin Ahmed?
Kwarai ni ne.
Lokacin da Alhaji Buhari ya rasu, kana ina?
Ina asibiti ana duba ni.
Bakar lafiya ne?
Eh, kafin wannan lokacin lafiya ta kalau. Amma Allah ne kaɗai ni ma ya tsare ni, dan da ni zan riga Alhaji Buhari mutuwa.
Hatsari kai?
A ina, ai ba hatsari ne ba.
Sami na guest house ba. Ko baka san gurin ba ne?
To ai ka san da yara suna waje suna jira, kuma ka ce kar a taɓa ko kwabo.
Shigo, shigo ka zauna.
Malam Kabiru.
Na'am.
Da kawai ka je ka tarar da su tare sai ya nemi ya kashe ka.
Eh, a zahirin gaskiya da ni Alhaji Buhari yake amfani don jin sirrin da ke tsakanin Ahmad da Fatima da kuma mai gidanmu Alhaji Shitu, wanda shi Ahmad ɗin ake zargin ya kashe shi har aka kama aka kulle shi.
Ban gane ba.
Eh, a lokacin shi wanda yake nema ya kashe ni ɗin, na je na tarar da su tare da shi da Alhaji Buhari ya je karɓar ladan kisan da ya na Alhaji Shitu. Ni kuma lokacin na je gidan sai na gan su.
To mun gode. Ka iya koma ka. Thank you, my
Ina da magana. Malam Kabiru, ka dawo. Malam Kabiru.
Na'am.
Yaya dangantakarka take da Ahmed?
Abokina ne, kuma shagon mu ɗaya da shi.
Shagon ku ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To, mu da ba komai naka ba, ya kake tunanin za mu yadda da shaidar da ka bayar akan Ahmed bayan da kai ake haɗa baki ana cin amanarsa, kana tona asirin shi a gurin marigayi Alhaji Buhari? Na gode, my lord.
Ya mai shari'a, yanzu kuma ina so a kirawo Isa Abdu, wanda aka fi sani da mai 'yar Borno, don ya bada da shaidar.
Kotu ta mai izini barista.
Malam Isa Abdu, ko za ka yi wa kotu bayanin abin da ke tsakaninka da Alhaji Buhari kafin ya rasu?
Eh, zan iya tun da kotu ta nema in gaya mata. Mu malaman tsafta ne a tare da shi. Mu muke kawo masa da duk wani datti da yake kan hanyarsa.
Malam Isa, za ka iya tuna ko kuma kai bayani akan wani shara ko datti da kuka kauda na Alhaji Buhari da ya sa ku?
Eh, Mu ne muka kashe kamar irin su Alhaji Shitu. Sai kuma wannan, Allah ya kare shi.
Yanzu ka ce mu, kana nufin wato kana da wasu abokan aikin da kuke tare ko? To su wane ne wannan abokan aikin naka?
Eh, dama abokaina ne, amma kuma ni ne babban su. Amma yanzu sun shiga sayi.
Malam Isa, madalla, mun gode. Ya mai girma mai shari'a, yanzu zan kira wadda ake magana a kanta, wato Fatima Haruna, don ta bata tata shaida. Malama Fatima, ko za ki gaya wa kotu lokacin da Bala ya kai ki wajen Alhaji Buhari, shin kin samu wani a tare da shi?
Shi ɗaya ne.
Saboda haka ashe za ki fi kowa sanin ganin abin da ya kashe Alhaji Buhari kenan ko?
Ni na kashe shi.
Amma dole na san kina da dalilin da ya sa kika kashe shi, kuma zan so ki gaya mana.
Soyayya, soyayya.
Ya mai girma mai shari'a, zan so nuna yadda aka yi wannan abu ya faru yanzu.
Bismillah. Ka ɗan su da wani aikin banza ne kana ganin wannan. Kana ganin mata za ta kashe ma aikin banza? Baka san aikin ka ba ne?
Ajira ka su. A ya mai girma mai shari'a, daga dukkan shaidun da aka ba da ɗazu a baya da kuma wadda aka ba da a yanzu, ya mai girma mai shari'a, za mu tabbatar cewa Fatima ta kashe Alhaji Buhari ne don ta kare haddinta na matsayinta na ƴa mace. Kasancewar cewa duk ƴa mace ita ta san ciwon fyaɗe, shi yasa Fatima ta kashe Alhaji Buhari. Ya mai girma mai shari'a, ina son a gane cewa Fatima ta kashe Alhaji Buhari ne don ta kare hakkinta na matsayinta na 'yar adam. Na gode.
Barista Habibu, da kyau na gargaɗe ka, kar ka sake kafa hujja da hujja makamanciyar wannan a kotu. Don za ka kafa hujja ka nemi wata, amma ba wannan ba na. Na biyu kuma, a daga dukkan shaidodin da muka samu da hujjojin da muka gani ƙuruƙuru a idanunmu, wannan kotu ta tabbatar da cewar Fatima ta kashe Alhaji Buhari ne ba da gangan ba, ta kashe shi ne don ta ƙwaci 'yancinta domin kare 'yancinta na matanci. Saboda haka wannan kotu ta yanke wa Isa Abu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan sarka. Sannan kuma Bala ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 20 tare da aiki mai tsanani. Sannan kuma wannan kotu Ta yanke hukuncin 'yan sanda su saki Ahmad. Fatima kuma ta zama mara laifi akan wannan mu'amalar kisa domin ta kashe ne don ta tsare haddinta da 'yancinta tare kuma da ranta.